Ka nuna min abokanka, ni kuma zan nuna ma gobenka. Ta kaka ni san wannan. Mahaifiyata ta kasance komai a gare ni a cikin rayuwa. Duk wata nasara da ni, to ita ce dalili. Shin ko shirya ma wannan tarihi da zan baku? Domin wasu za su yi kuka. Ka nuna min abokanka, ni kuma zan nuna ma gobenka. Ta kaka ni san wannan. Domin a baya na kasance ina tare da wasu abokai waɗanda suke marasa nasara ne a cikin rayuwa, waɗanda ba su san aikin da suke ba ma a cikin rayuwa. Daga ƙarshe sai na fito babban marashi nasara daga cikinsu. Wannan shine yasa kullum muna yawo ne a mota, ba mu da wani aiki bancin wannan. Sai wata rana tsakar dare muna a cikin motar mu, muka biya bakin ƙofar gidanmu, ni zan je na kwanta ne. Sai suka ce min, "Yusuf, Yusuf, wutar gidanku na ta shafa." Sai na ce, "Oh my God, ashe mahaifiyata ba ta yi ma barci ba ma." Sai kawai na isa a cikin gidanmu, ko sallama ban yi ba. Ina shiga sai na huce kawai zan je na kwanta. Sai ta ce min, "Ɗana Yusuf, shi ko za mu yi magana kaɗan? Tsawon wuni duka duk ba mu haɗu ba." Sai na ce, "Gaskiya ni mama ni na gaji, ku bari har gobe kawai." Da na je zan kwanta sai ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri mana, kawai minti guda ina son in yi magana da kai." Na ce, "Ki ni mama ni fa kuna damuwa ta, wannan wani irin damuwa ne da Allah, ni ku ƙyale ni na je na kwanta." Sai kawai na liƙe ƙofar ɗaki na da sauri na je na kwanta. Washe gari sai tafiya ta kama ni zuwa ƙasar waje. Da na zo a garin sai na ɗauki hotel. Da na kwanta tsakar dare ƙarfe 3 na safe sai na ji ana bubbuga min ƙofa. Sai na taso in buɗe domin na ga kowa yake bubbuga min ƙofa. Ina buɗewa sai na ga wani ma'aikaci ne wanda ke aiki a cikin wannan hotel. Sai ke ce da ni na yi sauri na kiran ya a gida, akwai wata matsala. Sai kawai ba tare da ɓata lokaci ba na je na ɗauki wayata na kiran ya a gida. Ina kiran ya sai na ji muryar wani mutum ne daban wanda ban ma san shi ba. Sai kawai na ce masa, "Gaya min me ke faruwa." Ya ce, "Gaskiya ni ban iya gaya maka ba." Na ce, "Ka yi hankuri ka daure, ko ma me da ni dai ka gaya min na sani." Sai ya ce, "Yusuf, mahaifiyarka Allah ya mata cikawa." Ina jin wannan magana kawai sai na yadda wayata. Na yi sauri na fito daga cikin wannan hotel. Babu motoci a bisa hanya, babu mutane, babu 'yan agaji, kowa babu, a cikin dare ne. Ni kaɗai na ta tafiya a bisa hanya, ban ma san inda zan je ba. Sai na kalli sama ina mai cewa, "Da Allah mama ku gafarce ni, na yi matuƙar nadama." Ina ta kuka kawai ni kaɗai a cikin dare. Washe gari sai na samu na isa a garinmu. Ina zuwa kawai sai na huce kai tsaye a gidan namu. Da na zo can sai na iske ai har an riga da ma an yi aikinta, an kai ta makabarta. Da sauri sai na je jin makabarta, ina kallon kabarinta, kuma ina cewa, "Mama, dan Allah ku tashi, wallahi na yi nadama, wallahi ni zan nuna muku ƙauna da soyayya a yanzu, ba zan taɓa bakanta muku da rai ba." Amma ina, lokaci da ya riga ya ƙure, ban da wata dama. Ta bani rayuwa mai kyau, ta bani tarbiyya ingantacciya, ta nuna min soyayyar uwa akan ɗanta. Duk wata kulawa da uwa ya kamata ta ba ɗanta, duk ta bani ita. Ta kaka zan saka mata da wannan? Abin da zan gaya muku shine, idan a yanzu kana bai wasu abokai waɗanda su ba su san aikin da suke ba a cikin rayuwa, waɗanda su ɓata lokaci kawai suka sani, to ka sani irin wannan rayuwa ba za ta kai ka zuwa nasara ba, sai dai ta kai ka zuwa faɗuwa da kuma nadama da ciwon zuciya. To menene amfanin irin wannan rayuwa? Idan ka yi sa'a iyayenka suna a raye a yanzu, ina shawartar ka a yau kana shiga a gida ka je ka nuna musu ƙauna kai tsaye, ka ce musu gaskiya kai kana ƙaunar su sosai, domin a yanzu ne kamata ka yi wannan ko kuma har abada. Ka nemi albarkar su tun kafin lokaci ya ƙure. Ku sani cewa abin da ke cikin aljihunku ba shi ba ne abu mafi amfani. Abin da ke cikin zuciyarku shi ne abin duba. Soyayya. Soyayya kawai wata kalma ce, har sai an samu wanda zai zo ya bata ma'ana. Ka kasance wannan mutum ne ta hanyar saka ma iyayenka. Ban fatan ku samu irin ni rayuwar da na samu, domin ni na ɓata rayuwata ne ta hanyar neman arziki da wadata. A yanzu gashi na samu, amma ina amfanin arziki idan ya kasance ni kaɗai zan rayuwa ba tare da mahaifiya ba? Ina amfanin wannan?